Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sagar Musa, ga mu a cikin ajin mu koyi rubutun kusugu. Rubutun kusugu sabon rubutu ne da na ƙirƙira na rubutun Hausa, wanda alhamdulillahi akwai masana da dama da suka ba mu goyon baya game da rubutun kuma suka sa mana albarka. Mun fito da shi muna ƙoƙarin sanar da al'umma bisa ga yadda suke ƙoƙarin sanin su koyi al'amarin. Muka fito ta wannan kafafe domin koyar da al'ummar Hausa wanda muke
Abin da zan fara cewa, Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar Usman ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, Shetan of Sokoto, Allah ya tsine masa, Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa, Allah ya wulaƙanta zuri'arsa, Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa. Ubangiji Allah ya tsine wa Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya tsine wa zuri'arsa, Allah ya tsine wa Ganduje, Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa, Allah ya tsine wa Sunusi Lamiɗo Sunusi, Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa, Allah ya tsine wa Aminu Bayero, Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa, Allah ya tsine wa Abba Riga-Riga, Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa, Allah ya tsine wa Sarkin Katsina, Allah ya tsine wa sarakunan da suke Jigawa guda biyar, Allah ya tsine wa 'yan siyasa da suke ƙasar Hausa waɗanda suke Fulani ne. Allah ya tsine wa sarakunan Fulani, Allah ya ƙasƙanta malaman Fulani, Allah ya tsine wa 'yan siyasar Fulani, Allah ya tsine wa 'yan matan Fulani, Allah ya tsine wa samarin Fulani, Allah ya ƙasƙanta zuri'arku, Ubangiji Allah ya tsine muku albarka. Shege tsinanne mai kamar mai tatsine, kamar ku ɗaya da Buba Marwa mai tatsine. Allah shege, nan ka ɓullo kuma? Ana hana ku kiwon akuya kuna kyalli ta haihu. To kai in banda kai tsinannen albarka ne, ɗan tsinanniya, ɗan mutsiyaciya, ɗan muzinaciya, ɗan ƙasƙantacciya, ɗan wulaƙantacciya, shege marar uba wanda baka san ubanka ba. Ka ƙirƙiri naku na Fulatanci. Hausa muna da alfa ba shekaru dubbanne da ta wuce don ubanka. Ku shirya, za mu kore ku. Kai dan ubanka baka ga abin da shehin malami Azazzagi iba, irin abin da Azazzagi ike shi za ku shi zai birge mu, irin wannan magana ce take birge mu. Amma ku ƙirƙiro kuma alfa ba na Hausa, ko ba ku san babu Hausan ba dan ubanka? Ka tafi gurin Azazzagi dan ubanka ya faɗa maka. Shege tsinanne mai ido kamar an shashshaƙe, tsinannen albarka, mutsiyaci. Ubanka zan ci la'ada waje, ɗan ƙasƙantacciya, ɗan wulaƙantacciya, ɗan ebabbiyar albarka, shege. Yanzu kai dan ubanka ka fito za ka yi alfa ba ɗin Hausa, ku sugu ɗin uwaka, shegu ‘ya'yan cire, ‘ya'yan cire, ‘ya'yan zina, waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi, ba ku da abinci, tsinannun albarka, hatta harshen ku ya ɓata, ba za ku iya magana ba sai da harshen Hausa. Allah sarki, Bahaushe, murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Wannan na yi maka a gurguje ne, amma zan mayar maka martani fiye da wannan. Don uwar ubanka, idan na ƙara ganin ka tsaya ka ce za ka yi karatu da harshen Hausa, ubanka zan ci. Ba fa wannan zane-zanen da kai ba, harshen Hausar ma Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya ƙasƙanta uwarka, Allah ya wulaƙanta uwarka, Allah ya haɗa uwarka da masifa da bala'i in ka ƙara magana da harshen Hausa. Kaga ai abin nan da ike. Kai kana so za ka rubuta Hausa, ni kuma ina so in hana ka ma magana da harshen Hausa. Abu namu maganin agwaɓe mu. Ƙasar mu ce, al'adar mu ce, tufafin mu ne, harshen mu ne. Wanda muka ga dama mu ce mun yafe, wanda mu ga dama mu tsine muku albarka, mu ɗora a social media, mu ƙasƙanta ku, mu wulaƙanta, kuma ba uwar da za a yi. Na zage ku na more, ba kuma uwar da za a yi, dai ku yi baƙin ciki ku ce wannan mata ai ina manyan naku. Dan ubanka baka ga ba Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto shege muzinaci fasiki ɗan giya ya fito, ba ku yadda muka yaga yaga da shi ba.
In ka ƙara ni ma zan ƙara. Wannan na ɗan yi maka a cikin raha, abin da zai biyo baya ya fi wannan ƙamari.